Salamu alaikum masu kallon mu, muna muku barka da yau, kuma barkanku da abin nan a shirinmu na CGN. Muna muku maraba maraba. Yau kuma Allah ya kawo mu, muna gode ma Allah da ya ba mu rai da lafiya, ya haɗa mu a wannan gidan talabijin mai albarka. Yau kuma za mu yi maganan game da CGN da abin da ya wuce a cikin satin nan, in Allah ya yarda. Yau alhamdulillahi, masu kallon mu, yau kuma muna da baƙonmu na kullum, cewa Alhaji Adamu, wanda ake yawan kiransa Galaxy. Alhaji Adamu, barka da zuwa.
Yawwa, barka, na gode Alhaji Sule.
Na gode. To masu kallon mu, yau kuma ga mu, Allah ya kawo mu. Za mu yi magana, an yi match de gala wanda aka yi a anguwan Nanibel. Ya samu halarta mutane da yawa, alhamdulillah. Kuma match ɗin, waye ne shugaban match ɗin? Sarkin Samari ne, Idrisu, Sarkin Samari na Nibel. Kuma ya halarci mutane da yawa. Har akwai ma, to wanda ya yi representing superviseur général, Sarki Fada, Alhaji Adamu, Sarki Fada na Bonaloka, shi ne memba na, shi ma memba na CGN. Mun samu halartan Yerima Zakariyau, maire ne, adjoint maire, abin nan, magajin gari na Nibel. Shi ma ya halarci wannan taro. Da Yerima Usmanu, shi ma magajin gari ne na sashin Bonamoussadi, abin nan, mataimakin shugaban CGN, vice-président ne na CGN. To mun samu mutane da yawa, akwai su Alhaji Ayuba Muhammad David, akwai su Hamajoda Sarki na Bois des Singes, Zakari, akwai abin nan Baba Zakari na Edea. Akwai mutane dai da yawa, ba za a lissafa ba, da yawa, mutane da yawa. Kuma kun gani, za ku ga mutane da yawa an halarci wannan. To wannan match de gala ƙwallon ƙafa ne aka yi a abin nan a sashin Nibel. Ya haɗu abin nan jeunes na Niger da jeunes na Hausa na Nibel. Alhamdulillah, kuma mun samu galaba, mun ci haka, insha Allah. Za ku ji daga to har Alhaji Adamu Galaxy ma, shi ma ya halarci wannan taro, domin shi ma abin nan shugaban matasa ne na entrepreneur a CGN. To Alhaji Adamu, me kuka yi abin nan, me kun gani a wannan taro? Za ka iya gaya ma, don na gan ka kai ma ka je a match de gala ɗin, ya kuka yi?
To alhamdulillah, masha Allah, masu kallon mu, mun gode sosai da lokacin da muka zo muku a wannan tashan namu, tashan na gado Hausa Bakwai. To abin da ya wuce a can dai, abin da za mu ce wato alheri ne, alhamdulillah, na wasan ƙwallo da aka kira mu, mu matasa, ni da gefe na shugaban.
Za mu dawo baya kaɗan tun abin nan kuma wannan match de gala aka ce su patronat Alhaji Muhammadu Bayero Fadil ne, shi ne ya yi patronat a wannan ƙwallon ƙafa.
Wato dama gefen CGN, ina magana ta gefe na shugaban matasa da aka kira ni na wannan taro, kuma taron ɗin wanda ya jagoranci taron shine shugabanmu Muhammadu Bayero Fadil, shine superviseur na CGN. To shugaban matasa Idrisu, Sarkin Samari ya kira mu, mun zo musu, kuma alhamdulillah ya nuna akwai zaman tarayya tsakanin matasan arewacin Kamaru da matasan Hausawan na birnin Duwala.
Alhaji Idrisu, Sarkin Samari.
To mun je mun gani Da kuma 'yan Niger, domin mu kirarin da aka yi mana gefen matasan Hausawan na birnin Duwala, shugaban su shine wannan Alhaji Idrisu, Sarkin Samari.
Niger kenan.
To shine ya yi wannan taro, kuma ya nuna mana cewa ya buƙace mu, mu zo mu zama, mu nuna wato zaman tarayya tsakanin mu da Hausawan na birnin Duwala. To jagorancin na wannan taron kuma shugabanmu ne. To kaga nan ne zai iya nuna cewa akwai zaman lafiya tsakanin 'yan arewan Kamaru da Hausawan na birnin Duwala. Masha Allah.
To yanzu ya kuka yi abin nan, ƙwallon ƙafa ne, ya kuka yi, ya ku ne kuka ci ko ɗan Nijar ne ya ci abin nan?
To gaskiya al'amarin yadda muka yi, yadda muka gani abun, gaskiya mun yi wato farin ciki da wannan taro. Kuma mun gode ma shugabanmu Mamadu Bayero Fadil da shugaban matasan Hausawa Sarkin Samari, abin da ya yi, domin mu da lokacin da muka iso, muka gani yaranmu, wato yaran Hausawanmu na anguwan New Bell da suka sa kayan Kamaru, wato muna gani Kamarun ɗin ne Gabaki ɗaya, kamar Lyon na Kamaru.
Sarkin Samari kenan. Kamar Lyon.
Mu duka muna bayan su. To mun manta, wato ya yi mana kaman ƙasan Kamaru gabaki ɗaya ne suke abin nan, Suke ƙwallon ƙafa.
suke ƙwallon ƙafa.
To 'yan Niger kuma suka zo da nasu, kuma da suturan, wato irin shiga na tutar Niger. Wato gaskiya ni ban yi tsamman cewa abun zai kyau haka ba. Gaskiya ya yi kyau, mun ji daɗi, yaran nan sun, wato sun samu, mun yi dariya, mun ji daɗi. To abun ya tafi kuma har abun wato kamar ni ma saura kaɗan in ji kunya. Da yake na nuna gefe na duka ta gefen 'yan Kamaru, to na manta kuma na ce kamata abokanai na suna nan ta gefen Niger.
kana da abokanai
Na ce kada su gane cewa wato ina nuna kamar wato.
To su ma sun halarci taron kenan, 'ya'yan Niger da suke a Douala sun zo da yawa.
Da yawa sun zo. Da yawa sun zo.
Ikon Allah.
Wallahi kuma yaran Niger gaskiya irin wasan da suka yi.
A sai sun iya ball.
A'a, irin iya ball nasu nan na ce ko.
Saura kaɗan ku ci kashi.
Saura kaɗan a yi mana kunya.
Ba ku yi kombin ba kuwa?
Wallahi kuma alhamdulillah abun ya yi dai. Ta farko saura kaɗan su ci. To Allah ya sa kuma abun bai yi ba, har aka yi na ɓangare na biyu, wato mi-temps. To shi kuma aka zo aka tafi har ƙarshen.
Har ƙarshe.
Da ba wanda ya
ba wanda ya sa abin nan, ƙwallo a abin nan.
But. To shine aka je wato Tir au but ne kawai.
prolongation. Ba ku yi prolongation ba.
Lokacin ya kure, mangariba kuma ya zo, kasan dole ne a tafi.
Har kai da ga tir au but.
Da tir au but. To a lokacin ne yaranmu, wato yaran Hausawa na anguwan New Bell, sun ci ma wa'ancan wato uku, kamar 3-1 kenan.
3-1.
Da ɗaya.
Ai wannan wato 2-2, 2-2, 2 banza ake ce kenan.
Yaron nan ɗan wato ya ake cewa gola na yaran Hausawa ya kama, nake gani gaban guda uku ne a cikin tir au but, guda biyu kenan ya kama.
Ya kama biyu. Su kuma?
Su kuma suka ba da ɗaya, suka ba da ɗaya. To guda biyar ne ko nake gani, wato kamar biyu ne suka bayar, guda uku na yaron na ya kama.
To wannan
in ban manta ba nake gani a hakan ne.
To ni na ji kamar aka ce 1-0 ne, ko ba haka ba?
A'a.
Ah,
to a tir au but ne, ka san tir au but guda tir au but biyar biyar.
Biyar biyar ne ake yi.
Haka.
To, ikon Allah, su ma sun samu supporter da yawa kenan, waɗanda sun ƙarfafa musu gwiwa har sun yi abin nan.
Fiye da ake tsammani, mutane sun cika sosai.
A sai wannan kam in an yi Coupe d'Afrique, a sai akwai aiki.
Wannan
A sai akwai aiki, sai ku yi shiri.
Yaran nan za su iya, wato ko an kai su ina za su iya wasa.
Haka, ikon Allah.
Abinda shugaban matasa ya yi, wato Sarkin Samari, in dai yana ci gaba a haka, haɗa yara, abinda muke buƙata kamar mu matasa, a samu dai shugaba wanda idan ya yi magana, a ji maganansa, A bi shi kuma a hakan.
a bisa.
To haka ake so a tafiyar da wato zaman lafiya a cikin gari.
To
in matasa ba su da barna, a nan ne za a samu wadata da iya zama da kowa.
To dama ana irin wannan taro ko yanzu ne tun da CGN ya zo ne suka abin nan?
To ka san ita CGN dama abin da take buƙata, wato iya zaman da kowa, nuna kuma wato in dai kana da naka wato abin da ake cewa hangen nesa kamar projet, za a iya taimaka maka. To wa'annan matasan na Hausawan New Bell, Sarkin Samari ya zo mana da wannan projet. To shugabanmu Muhammadu Bayero Fadil ya duba projet ne, wato abin da ya kamata wato a bi su da wannan projet kuma a taimaka musu har ya tafi har ƙarshen projet ɗin nasu. Wato wannan abin da za mu iya cewa wato kaɗan ne da abin da za mu yi da
abin nan da matasan
da matasan New Bell. To dama kamar da ake cewa wato lokaci ne yana nunawa wato za mu iya tafiya da kowa. Mun buƙaci Hausawan New Bell da mu, mu zama ɗaya, Mu haɗa juna, mu yi abubuwan da yawa.
ku haɗa juna.
Wannan kaɗan daga cikin abubuwan da za mu yi tare da su.
Ok. To, wato kuna da projet da yawa?
Abu da yawa. Daga baya za mu yi abubuwan da yawa.
To kaga a cikin ƙungiyar mu bai da wani, ba mu ganin mutum kamar bare daga cikin wannan ƙungiya. In dai mutum yana da hankalinsa, yana so kuma da zaman lafiya da kowa.
Ya rungumi dai projet ɗin, yayin dai abin nan, idéologie ɗin ku, abin da
na CGN. Abinda mutum da bai gane ba sai ya zo mana, wato ya tambaye mu abin da yake so ya gane, sai mu ganar da shi, mu ce masa ga abin da muke bukatan da za mu iya tafiyar da kowa. To in ya ga a hakan ɗin zai iya bi mu, ya bi mu, mu tafi mu zauna lafiya. Abin da muke buƙata kenan.
To kaga na ga taron ya yi kamar ya haɗa mutane da yawa, don daga abin nan ya haɗa ma adjoint na maire guda har guda biyu, ga Yerima Zakari na Hausa, Hussaini Adamu Labbo, abin nan Yerima kenan na New Bell, shi ma abin nan adjoint maire ne a deuxième, a mairie deuxième. Ga wani, ga kuma Yerima Usmanu, shi ma adjoint na maire abin nan a mairie, abin mairie na Bonamoussadi. Aka ce abin nan magajin ƙasa. To, yayin da aka yi taron, na ga an miƙa muku wani tableau d'honneur. Wannan kuma menene?
Tableau d'honneur dama wato kamar mérite ne, wato ya za a iya cewa da Hausa, mérite nan kamar mun isa. Mun isa wato a wani fannin da za a iya A bamu wannan ɗin.
a baku kenan.
To shi ne mérite ɗin ya zo mana da shi, aka zo mana da shi.
Na ga tableau d'honneur ɗin abin nan an ba ma, ga akwai kuma photo na abin nan, photo na superviseur général ɗin mu, Docteur Alhaji Muhammadu Bayero Fadil. To wannan, shi wannan sarkin samari ne ya ba ku ne ko?
To ka san wannan su Hausawan matasa, wato sarkin matasan na Hausawa, suna da ƙungiyar nasu, wato in ka je taron za ka gani cewa a cikin matasa akwai matasan da suke takama da su. Sun zo kuma da wannan matasan don kada wato ya samu kaman wani mushkila. To na ga kaman Alhaji Mamadu David yana nan, yana tsaye kai tsaye daga somin har ƙarshe. To kaman Monsieur le Maire Zakari yana nan, shi kuma yana kai tsaye. Dai ba zan iya hirga su su duka ba. To kaga wannan a cikinsu wato su ma suna bukatan irin mutane kaman Muhammad superviseur général. Zai iya, da yake shi yana da sani, ya yi ƙasan waje, ya yi kuma aiki da gwamnati, wato kamar da za a iya cewa ba aikin gwamnati ba dai, wato yana cikin membre, memba babba na cikin Na communauté na RDPC.
central na communauté.
To kaga wannan expérience, wato irin sanin da yake da shi, zai iya wato mu kuma ya nuna mana mu kuma mu amfana Yawwa.
zai su matasa.
To abubuwa hakan nan
ake buƙata. Abin da sa kenan aka ba shi wannan tableau d'honneur.
Yawwa.
Na ga an ba ma sarki, abin nan, sarkin fada tableau d'honneur. Na ga an rubuta CGN a ciki da photo na superviseur général Alhaji Muhammadu Bayero Fadil. To, mun gode kenan. To, kaga wato kun haka, na ji ma da dare ma an yi wani taro kuma bayan wannan match de gala. Kai ka halarci wannan taro?
To, an yi wannan taro, ni kuma a lokacin ya same ni ina da wani mushkila da yake sungulloli.
wani sungulla,
Yawwa, ban samu na tafi a taron ba, amma na so in je taron. To, na so in je taron, ka san.
To, ai na san za a soma kuma za a sake kuma yi wani taro.
Yawwa. Insha Allah.
Na gode, Alhaji Adamu Galaxy, wanda kiran. To, mutane kun ji taron da ya wuce a New Bell, alhamdulillah, kuma an yi ƙwallo, abin nan, matasa na Niger da matasa na New Bell, kuma an samu galaba. Amma Alhaji Adamu ce min da kyar aka ce saura kaɗan a ba mu kashi. Sai mu shirya kenan abin nan, ga kuma Coupe d'Afrique na zuwa. Ya san to waɗannan kam yara ne, babban kuma za su zo.
Insha Allah.
In ba mu shirya ba kam, ai mu muka yi organiser, kar mu ji kunya. Don Allah su mutanen Lyon, ai shiri. To, mutane masu sauraro, za mu je kuma an yi maganan kuma satin da wuce ya yi éducation na jeune fille. Za mu yi maganan yaran mata a fannin na septentrion. Me kuka tanada ma yaran mata, Alhaji Adamu Galaxy?
‘Ya'yan mata suna bukatan abubuwan da yawa da wato su ma su samu iko. Wato iko kamar da nake magana iko, a san dai lallai su ma za su iya wani abu.
Na san dai suna nan.
Suna nan.
Abubuwan za su taka rawan da namiji suke takawa.
Yawwa, ba takawa yadda muke tsammani nan ba, domin ababen da yawan da mata ya kamata su ne za su yi ma kansu.
Ba matasan mata ba kawai, har da matan aure. In dai za a yi magana, wato in an duba ta ɓannin likita, ana buƙatar mata kamar matanmu 'yan arewa. Mun san da haka, da yake idan na magana haka, kai mutumin arewa ne, wato ba zan iya wato shiga zurfin maganan ba. Muna buƙata wato a samu 'yan likita ya zamanto mata na arewa suna ciki. To in an samu wannan, za su cire mu daga cikin wato wani kunya
da muke ciki.
Da muke ciki. To alhamdulillah, in za mu iya mu samu wato a saka wani magana na matasanmu Hausawa kaɗan, za a iya gani cewa akwai likitocin da yawa yanzu sun gane cewa an je baya, ya za a yi yanzu a samu fili a likita, gara a saka yara, wato 'ya'yan mata a ciki don su ma su koyi wannan sana'a, kuma za su iya taimaka da yawa. To alhamdulillah, na gefen Hausa nan kam inda nake, domin nan ne na tashi a anguwa Hausa, alhamdulillah yanzu sun nuna Gaskiya ana fama sosai.
ana fama. To kaga wannan abun farin ciki ne.
Farin ciki ne.
Domin kai ka zo da abin nan da matanka, wanda abin da wacce ka fi so, kuma ka je ka tura ta cikin ɗaki, ka rufe ƙofa, ka je da namiji, kaga ba kyau.
Bai kamata ba.
Da in an tashi tsaye an yi irin wannan kam, da wallahi da an taimaka, kowa zai ji daɗi kuma hankalinsa a kwance, kuma har gida ma za su iya bi su je su yi ma tsofaffi aiki, su yi masu allura, su ba magunguna, ba sai ma sun tashi sun je ba, kaga an taimaka.
Hakan ne.
Don wuri kuna da wannan projet ma?
Muna da wannan projet da yawa, kuma mu dai kirarin da muke ma 'yan mata na arewacin Kamaru, su mai da hankalinsu a karatu, su yi karatu sosai. In suna da ilimi, dama mutum da bai da ilimi ya zama kamar dabba, domin ba za a iya duk abubuwan da bai kamata ba ko yana yi shi, in an gaya masa wannan bai kamata ba, ya zai iya gane bai kamata ba in bai yi karatu ba? To ɓarnan wanda bai yi karatu ba zai fi wanda yake karatu. To shine muke kiransu su duka su mai da hankali a wannan sukul. In sun mai da hankali, alhamdulillah, wannan zai iya taimaka na gaba na hangen nesa. Kuma in an kawo, in ana kira mutane kamar na gefen likita da sauran, wato ba zan iya lissafa duka ba, amma gefen likitan nan muna da babban mushkila a ciki. To ya kamata su mai da hankali a sukul don a taimaka musu ta wannan fannin.
To ai dai an yi maganan karatu, su yi biyu duka ne ko su rungumi kawai?
To ka san idan za a yi maganan ta gefen mu Musulmai, ta fari za mu yi maganan Musulunci, amma da yake a cikin ƙungiyan CGN muna cakuɗe ne, wato ba za a iya lissafa duka ba, da yake muna tare da arna, muna tare da mutanen da ake cewa wato ba su da addini ma, su dai suna nan haka.
To amma in dai za a yi maganan CGN, na ga a CGN akwai comité éthique musulman, akwai comité éthique chrétien, akwai kwamitoci da yawa. Ai ba za a hana a yi maganan biyu duka ba. Don comité éthique na musulman, inda aka yi abin nan, su limamai da su masu wa'azi da su ustazu, ustaz, dukan suna nan. Ai da in ana yi irin wannan zance a cikin forum ɗinsu, ai da zai taimaka. Kamar yanzu irin su Ustaz Abbo, Ahmed Abbo, shi yake da Al-Aqsa, abin nan suna karanta da 'ya'yan mata da abin nan, suna ma abin nan na dare, suna yi ma na abin nan mutane namiji ma abin nan. Akwai Aqsa biyu, akwai Lailiya, akwai ma na sashin Bonapriso inda suke yi samedi da dimanche. To kaga in dai ko akwai na Christian, na comité éthique na chrétien ma na nan, na ƙungiyoyin da yawa, ai ba bar abin nan ba.
Kuma ni kam abin da zan ce ma, na gode maka Alhaji Sule da wato ka yi wannan magana. Yana da muhimmanci sosai, da yake ka san a cikin ƙungiyan CGN, ka san ana maganan CGN, Communauté de Grand Nord kenan, wato ɓangaren arewacin Kamaru. In mun koma can cikin arewa, za a duba cewa wato zaman tarayyan da muke da arna, alaƙan da muke da arna, da wato kuma da tarbiyyanmu yana tafiya daidai ne, kamar Musulunci ake yi. Ba za a iya gane ba, za ka iya shiga wani gida ma ba za ka ce wato gidan arne ne ba. Za a karɓe ka, za ka yi sallama, za su amsa. Kuma a gidanka in sun zo maka sallama za su yi. In dai sai dai lokacin sallah ya zo, Za a bambanta.
za ka bambanta.
Idan ba haka ba, mu dai tashin tare muka saba, ba mu da wani abin nan bambancin da za a iya cewa kaza kaza ba. Har ya zo a cikin maganan da muke na maganan mata, za ka samu cewa a cikin maganan matan nan, wato ko su ma tarbiyyar da suke tarbiyyar da 'ya'yan mata, irin tarbiyyar na musulmai ne. To shine idan muna maganan likita kuma an shiga wato gefen likitan ɗin, za a iya cewa wato ko na arnan ma yadda muke so ta fannin mu 'yan musulmai, su ma za su so a hakan. Don za mu iya haɗa maganan ɗin abin ya zama ɗaya.
A gudu tare a tsira tare
kenan. A tsira tare, ba wani bambanci.
Okay. Na gode. To yanzu kuma in muna maganan karatu, kamar su 'ya'yan mata, yanzu kamar in sun yi karatu da yawa, yanzu in mutum ya je jance, in aka ce masa mace tana da digiri kamar su doctorat haka, kamar su professorat haka, kaman ana jin kaman ana tsoron aurenta. Me yasa haka ne?
To,
domin digiri da yake da yake kawo matsala ko menene yake kawo wannan abin nan?
Na'am, to ka san diploman da suke samu, wato takardan da suke samu a sukul, wasu yaran matan da waɗanda ba su waye ba, da zan iya ce wato akwai rashin wayewa.
Ba su gane ba kenan, amma waye kafin mutum ya samu digiri kaman su abin nan, licence,
ai ko ka yi karatu,
doctorat kaman abin nan, professor
ko haka. Ka samu doctorat, in baka samu fahimtar doctoran ba, domin ilimin ka ne ya kai ka ka samu doctorat, amma fahimta daban ne. To ka san wanda ya fahimci wato wannan karatun da ya yi zai amfani da shi. To karatu ba zai iya taɓa cewa ya nuna masa yadda zai iya bi ta hannun hagu ba, ta hannun dama karatu zai iya kai shi. Domin abu zai nuna masa cewa wannan abu bai kamata ba, wannan kuma ya kamata ya yi shi. To, zan dawo a cikin maganan da nake so in gaya maka ta, na ce wasu suna da rashin wayo a wannan ɗin. Domin idan sun yi karatu suna ganin cewa wanda bai yi karatu ba banza ne a gabansu. To kaga wannan bai fahimta abin da ya je ya samu a can ba. Ya kamata mutum da ya je ya samu sani ya yi amfani da saninsa. Mu muna buƙata kamar a cikin ƙungiyar CGN, duk wanda yana da sani ko bai samu sana'a ba, duk gudunmawa da za mu yi ma wannan ɗin, kowane ƙofa za mu iya bi don mu samu a saninsa, a je a ɗauke shi ya yi aiki.
Ya yi aiki.
To kaga wannan ne muke so. To ya kamata matasan da wato bai su samu aiki ba, kamar 'yan mata suna da diploman nasu, suna zaune, za su yi zo ma CGN mu matasan arewa ko kuma a cikin.
Kaga yanzu kaman a misali, wasu uba, abin nan, uban yarinya, kaga in a ganin su abin nan, uban, in yarinyan ta yi karatu da yawa, kaman karatun yana haɗa ta, yana hana ta yi aure game, ka gane. Ya za mu yi har mu cire wannan, mutane su gane yawan karatu ba zai hana mace yi aure ba?
Ka zo ma da wannan magana, kuma magana yana da filinsa a nan inda muke magana. Domin zan iya ma warware wasu abubuwan da ake samu kamar mushkila cikin wannan sha'ani. To idan ka duba za ka iya gani cewa wato waɗanda suke karatu da yawa, kamar mace ta samu karatu da yawa, kamar tana da ko doctorat haka, mutum zai zo ma wannan ɗin don ya so shi, ya so ta kamar na aure, sai ka ga wato yana shakka, yana kuma tsoron wannan macen. Bayan kuma wanda in dai ita yarinyan tana da fahimta, ko ya zo shi dai bukatan wanda ya zo ɗin ne take so ta ji me bukatansa, me yake so, na gaskiya ya zo, to wannan ne za ta so. To amma shi wannan ɗin idan bai je ma wancan ba, yana tsoron cewa ko na yi mata magana ma da sanin da take da shi na me zai yi, kamar mutum bai da sani kamar ni. Bayan kuma abu ne na taimaki juna, sanin da ta samu nan don 'ya'yanta da kai za su iya, wato kamar yanzu mace idan bata da sani, ka je ko za ku yi tafiya ko wani abin nan, ka samu mushkila. Amma ita tana da saninta, ba za a rufe mata ido ba, domin duk hanyoyin ɗin ta sani, ta yi wannan koyon a sukul. To a nan ne muke buƙata wato yara su yi sukul. Kuma matasan na gefen samarai.
To yanzu inda ka yi magana inda kenan, wato mushkilan a fanni biyu yake. Akwai a fannin mace, Kuma akwai a fannin namiji. Ka gane kenan, wato dole sai ɓangare biyu a gane.
Shine.
A gane juna kenan, kowa ya cire abin nan inda muskilansa, namiji da mace. To
Kamar da ka faɗa, ka san gefen mata suna da wannan mushkilan, na maza kuma suna da shi. Domin wasu mata suna gani idan suna da sani, ya za a yi a samu wanda bai da sanin su su yi aure? Wannan suna da shi. To wannan maza kuma suna ganin cewa, wasu maza dai za su iya ganin cewa kamar wannan tana da sani, ya za a yi idan na je ko na yi magana mana banza da ni za ta yi. To wannan kuma akwai shi. To duk maganan da za a faɗa a nan, in dai mata suna da wannan sha'ani, wato ta gefen zan iya cewa jahilci ne wannan. Amma mace wanda tana da sanin addini ko na Kirista ba za ta iya wannan reflex ba, irin wannan tunani.
Ok. Na'am. Ka san a addini dama mu in dai za mu yi maganan musulmai, yawancin abin nan in dai muna Hausa dama, in za a yi maganan musulmai, ana ce addinin mu farkon aya da ta sauka ikra ne.
Na'am.
To ma'ana ikra kuma ai karatu, ka yi, ka karanta. Na'am. Haka abin nan mala'ika ya zo ma abin nan Annabin mu sallallahu alaihi wasallama, ya ce masa ka karanta. To ai dole karatu sai an yi. To kenan kuma ka ga wasu su kai ɗa namiji abin makaranta, su bar abin nan 'ya'yan mata gida. Kuma aka ce in ka kai, in abin nan ɗa mace ta samu ilimi, dangi duka ne za ta yi ma.
Haka.
To kaga dole sai mu sanja abin nan halin mu. Me za abin nan za ka iya gaya wa mutane?
Na'am, to ka san ita sani ana bukatanta dama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk inda za a samu ilimi, ko har China, abin da ya faɗa, ko har China a je sa a nemi ilimi. To a lokacin China na da nisa sosai, domin babu wani jirgin sama, babu wani mota, sai dai tafiya da raƙumi.
Ba jirgin ruwa.
Ba jirgin ruwa dai za a iya cewa lokacin akwai irin jirgin saman nasu, ba irin na zamani ba.
Jirgin ruwan nasu.
Yawwa, in dai za a yi tafiya da ruwa kuma za a yi kamar shekara ɗaya na cikin ruwa na tafiya. To kaga ya yi wannan,
wato don wato domin nuna muhimmancin karatu ne kawai.
Karatu. In an koma ta fannin abin nan kuma na aure, shine a cikin Suratun Nisa'i ya ce wasna sulasa aw ruba. Ana bukatan kenan mace idan ta kai, namiji in ta kai lokacin da zai aure, ya aure biyu, uku ko huɗu. In bai samu ɗaya, ya yi abin nan, domin nuna cewa bukatan nan kamar da namiji yake da shi, mace ma tana da shi. To a samu ilimi, a yi aure. Na biyun nan ne ake buƙata.
To Alhaji Adamu, mun gode. Abin nan kaga lokaci yana son ya ƙure mana. Mun gode da ka zo mana da duk waɗannan bayanai. Kuma abin da zan ƙara, don Allah a ringa tura abin nan. To ni dai a ganina, wato a ringa ba ma yara sani na addini. Domin me? Ka san in ka ba 'ya'yanka sani na addini, komai karatunta, in dai koma wani irin diploma da ta samu, dama ta san ana ce aljannanta tana maƙarƙashin ƙafan mijinta. Domin karatunsa ba za ta je ta raina mijinta ba. To me yasa nake ce a kai ma har ma 'ya'yan mata boko? Yanzu kamar mu 'ya'yan arewa, in muna tafiya, in ka tashi nan daga Duwala har ka je Kusiri, ba za ka taɓa samun ɗan mace wanda tana da ma ko BEPC wai ta je ta kama wai wani ɗaki, wai tana yi wai tuwo, wai tana restaurant, tana jira ma wai direbobi, wai su meye, wai su zo su ci abinci, wai ana fasikanci ba. Ba za ka taɓa ganin 'yan mace da tana da diploma tana sai da ɗan banza ba, domin ta san menene darajanta. Don Allah, 'ya'yan mace a kai su, su ma su yi karatu, kuma su yi biyu. In an kai ko ma ya abin nan ɗa namiji ne, in ka kai shi makaranta boko kawai, abin nan ka zalunce, abin nan ka yi masa zalunci. Domin me? Ka nuna masa duniya ne kawai. Amma in ta san in ya yi karatu na addini, ya san darajar uban, darajar maman, har ma duka, har ma da maƙwabci. To alhamdulillah, a nan za mu dasa aya. Mutanenmu masu kallo, mun gode, kuma Allah sa kawo mu nan gaba. Mun gode, alhamdulillah.